Annabi da mutum tabbata gare shi ya ce, ya ku taron matasa, ya ku taron samari, man istafa alaikum alba'a falyatazawwaj. Cikin ku duk wanda ya sami ikon yin aure yayi aure. Lafazin alba'a na nufin ikon ɗaukan nauye-nauyen da ke cikin aure. Nauye-nauyen da ke cikin aure kuma abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, yana da abin da zai ciyar da matarsa, yana da sana'a ko aikin yi. Abu na biyu, yana da inda zai ajiye ta, mallakarsa ko wani haya. Abu na uku, yana da koshin lafiyar da zai ɗauke mata kewar ɗa namiji. Duk mutumin da yake wannan to yana da ba'a ke, ya mallaki abin da ake kira a larabce alba'a, wanda za ka iya fassara shi cewa takalifu zawaj, nauye-nauyen aure. Domin idan mutum yana da gida da zai ajiye mace, yana da wadatattun kuɗin da zai biya mata dukkan bukatunta na rayuwa, sai dai kuma kash baya da lafiya, ba zai iya ɗauke masa sha'awar ɗa namiji ba. Wannan babu wani aure a kansa, yi aure ma haramun ne. Amma mutumin da duk ya mallaki waɗannan ababai guda uku shi ne ba, sai maza Allah ce to sai ya aure, domin auren zai fi tsare shi ya katangance shi daga fadawa cikin sa. Sai ce wa man lam yastati, wanda ko baya da ikon wannan abin, fa alaihi bisawm, to sai ya rinka yin azumi, don azumi ya zame masa garkuwa, ya hana shi sha'awa, ballantana ya fada cikin zina, ya fada cikin sabon Ubangiji. Domin bincike ya nuna lokacin da ɗan adam yake cikin wadatuwar abinci, baya kukan yunwa ko kishirwa a jikinsa ne, sha'awarsa ta ya mace ta fi motsawa ta tare da shi. Amma idan mutum yana cikin jin yunwa ko kishirwa, yakan manta da wannan sha'awar. To sai manzon Allah ya sanya azumi ya zama garkuwar ɗan adam daga fadawa cikin ayyukan sabo. Kaga nan gurin azumi na da fa'ida kenan ta wannan janibin.